Babban abin da yake zama matsala, mashigi ruwan Hormuz wanda ake kira Strait of Hormuz, wato ya kasance wani conduit ne, kamar wani indarare ne wanda ake wato tabbatar da shigi da ficin jiragen dakon mai da suke kai ƙasashen Europe da America. Kuma shi yanzu zai zamanto cewa Iran ta saka masa abin da ake kira blockade, wato ta saka wata ƙawanya ko takunkumi ko shinge wanda ba za a iya haura shi ba. Kuma sai Iran ta kai ta kawo don ta tabbatar da duniya tana da iko da Strait of Hormuz, sai ya kasance cewa duk jiragen dakon man da ba su da alaka da Iran da kyakkyawar fahimta ta cinikayya tsakanin Iran din, to ba su isa ko da kuɗi sai da su wuce mashigin ruwan Hormuz ba, saboda ɗimbin nakiyar da Iran ta riga ta dasa a ƙarƙashin ruwan, wanda duk jirgin da ya bi ta kai to ya zama sai labarinsa sai buzansa. Sai kuma saboda su nuna duniya iko cewa su suke da absolute control na iko a wannan mashigi na Strait of Hormuz din, sai suka zaɓi ƙasashe waɗanda suke da alaƙa ta kusa da ita su ta kasuwanci, wanda sun dogara da man Iran. Idan kika duba za ki ga da India da ita China, su suna da wannan damar waɗanda suke wucewa ta wannan mashigin ruwan na Hormuz, saboda India tana sayan mai daga Iran, China tana sayan mai daga Iran. To kuma sai ya zamanto cewa manya-manyan kwastomin idan suka zo wucewa mashigin ruwan, to ba sa fuskantar matsala, sai a buɗe mashiga sai su wuce da ma da shipping da jiragen su masu dakon man nasu. Amma kuma duk wata ƙasa da ta fito daga yankin Europe da America, in ta kuskura ta ɗauki risk ɗin bin wannan zire na Hormuz, to labarin zai canja. Saboda haka in kika tsaya kika duba, babban abin da ke damun Trump a yanzu, ɗimbin buƙatar da suke da ita ta mai da zirga-zirgar jiragen dakon mai na oil tankers da suke bin wannan tafki ne, wato kogi na Bahar Maliya, abu ne wanda ya riga ya zame musu kaya tamkar a cikin makogaransu. Kuma kullum yake maganar kiran a zo a tattauna, a zo a sasanta, ba wani abu ne ya kawo, abu biyu ne. Na farko, yaƙin nan da ake, sun fi kowa asara da su da Isra'ila, saboda makaman da suke amfani da shi makamai ne na latest, makamai na zamani wanda aka kera su da kuɗi masu tarin yawa, da dala Amurka mai ɗimbin yawan gaske. Da su suke faɗa da Iran, da su ake lalatawa. Da Iran kuma take amfani da locally made weapons, makamai da ake kera su a gida, amma kuma suke samun nasara fiye da irin nasarar da Amerika da Isra'ila suke claiming suna samu akan ita Iran nan. Don haka shi yanzu abin ya zame masa gaba kura baya sayaki, ya ce kai, wannan hare-haren su ƙare, ƙa'idojin da muka gindaya Iran mun janye, abin da muke so a dawo yadda ake, jiragenmu da suke da mai da zirga-zirga a wannan yanki na Strait of Hormuz su samu ɗagin da za su kai su komo ɗin. Amma kuma yana kallo cewa ba ƙaramar gagarumar karyewa ce da kuma ba ta fuskar diplomasiyar duniya ba. To kin ga nan gurin idan aka duba, shi yasa kullum sai su kawo wani abu wanda za su yi irin ma ya fake da agana a ai yanzu muna duba yanayi saboda ita Iran tana so a zo a tattauna da ita domin a kawo ƙarshen wannan matsalar. Na farko dai, ita Amerika da Isra'ila suna tafka asara ta wani hannun, ta wani hannun kuma harkokin gudanar da hada-hada tattalin arzikin ƙasa ta tsaya cik, duka daga sama, duka daga ƙasa. Amma ki faɗi ne irin na Trump ɗin ya fito ya ce kai, yau mun riga mun dakatar, mun zubar da makamanmu, a zo a dawo yadda ake da. Iran ko ma ci gaba da duk harkokin da yake da alaka da ƙere-ƙeren abin da yake da alaka da tsaro na cikin gida, babu ruwanmu da ku. To da wannan ɗin aka yi da abin da ake ganin zai ka, amma shi Trump a gurinsa ya yadda a faɗa haka da furuci na harshen diplomasiya ba karan ai ma gani yake kamar an yi demokradiyyar Amurka da ƙarfinta na iko a duniya yankan kunkurin bala. Kin san shi daga kunkurin bala daga ina ake yanka shi ne? Daga ƙeya ake yanka shi, shi ba daga wuya ba ne. Hakiza Ibrahim Dariya. To saboda haka wannan wasu abubuwa ne. Ni idan ana maganar wannan tsagaita wutan, ana maganar tsagaita wuta, kullum nakan yi tunanin maganar batun tsagaita wuta da aka dinga ɗabbaka lokacin da ake tsananin gabar rikici tsakanin Falasɗina da Isra'ila. Amerika ita ce take dictating ɗin proposals, ta kawo irin ka'idoji da abin da ya kamata a duba, wai sai a ce Falasɗina da 'yan Hamas su wannan nauyin yana ta a kansu na su tabbatar da sun respecting ɗin wannan provisions ɗin. To ita kuma Isra'ilan fa? To haka suke so su yi zargen.
A ɗora wa Iran jakar tsaba a kafaɗarta, a ce ita ce za ta bi wannan ƙa'idojin. Kuma wace irin yarjejeniya ce ma da ita Amerika take so a zauna a samu daidaito a tsakanin ƙasashe, ita take ba da terms na ceasefire din, ga yadda suke so a bi, ba a nemi shawarar Iran ba? Dan Iran shugabanninta sun yi claim cewa ba su ba da masaniyar maganar tattaunawa. Ya kai da kake maganar tattaunawa, abokin tattaunawa ka kai ka tafi kana yi kuwa a gari cewa ana zaman wani lokaci ma Trump din ko makanta ce take samun shi ta baya, ba zai iya hango abu ba fiye da inda karan hancinsa zai kai ba. Sai ki ji an waye gari ya ce wai mun fara samun ci gaba wajen tattaunawa.
To, ire-iren waɗannan kalamai nasu dama nake so a gurguje mu
Tun da lokaci.
Wani lokacin Trump ɗin kalaman nasa suna zuwa daidai da wani motsi da kasuwar tattalin arziki ta duniya ke yi. Gabanin lokacin da Amurka za ta kai hari na farko, sai ya zamto cewar kasuwar hada-hadar hannun jari ta duniya sai ta yi wani girgiza, ta yi wani motsi, ta yi tashin goron zabi. Ya zamto cewar shares, hannun jari na duniya da ake sayarwa na manyan kamfanoni, sun yi gagarumin motsi, sun yi daraja. Ran da aka kai harin farko, ranar Juma'a, kafin ka ce maraice, sai hannun jari sai faɗi wanwar.
Eh, farkon harin na February 28 koko?
Haka fa.
Na maraicen Asabar kenan.
Maraicen Asabar.
Na.
Sai faɗuwar wasu da aka tashi kuma kwanaki kusan 3 bayan nan, kafin Iran ta kai hari ta datse mashigar Hormuz, sai zamto cewar sai aka ga hannun jarin na ƙasashen na cibiyar hada-hadin hannun jari ta duniya nan ma sai ta yi wani tsayawa can. Sai farashin gaggan mai a duniya sai ya motsi daga dala 60 Zuwa dala kusan 80 da wani abu.
Zuwa nawa? Eh, kin ga ya daga.
Ya daga.
Kwarai da gaske.
Sai aka yi wani projection, wani hasashe.
Da kiyasi.
A cikin wata sassarfa, ba a yi la'akari da cewa a'a, wannan yaƙin zai yi ɗuri ba, Gajeren yaƙi ne, a'a, sai kawai sai aka tafi.
Eh, ko ba zai ba.
Masu ba da bahasi akan darajar man fetur nan da nan sai suka yi wata zari ruga suka ba da sanarwa, ai daga nan zuwa wani lokaci farashin ɗanyen mai gangarsa za ta koma dala 100. Ai in ba a yi da gaske ba ma har sai ta rufe dala 100. A sannu a hankali ana tafiya a kan wannan alƙibla kenan. Duk wannan wata kitimurmura ce ta da gangan da wasu suke ci da buguzin da wannan yaƙi, musamman ma manyan kamfanonuka na ƙasashen waje.
Eh, to ai dama kin san shi yaƙi kamar yadda abubuwa suke faruwa, don akwai wani analysis da na gani a Wall Street Journal lokacin da manya-manyan hukumomin kasuwanci na New York da ke World Trade Center, irin su Wells Fargo, irin su JP Morgan, irin su Merrill Lynch, irin su American Bank, lokacin da suka samu crash a nan Wall Street, ai abubuwan da suke ba da suka ce ɗaya daga cikin abin da ya kawo musu illa shine speculative tendencies na manya-manyan masu ci da gumi irin wanda kike faɗa ɗin yanzu, saboda wani lokaci suna raising panic, kamar yadda wani masanin tattalin arzikin ƙasa Smith Dutton yake faɗa a mujallar Wall Street Journal, yake cewa speculation da speculators da masu mugun tanadi da masu baza jita-jita da 'yan zumuɗin kai abin da bai kamata a kai shi position ɗin da ya kai ba, ai su suke jawo ake samun total confusion a wannan stock market ɗin da ke Amurka. Saboda haka dama lamura irin na wannan yaƙi akwai panic ɗin da tsoron da ake kirkira da yake faruwa a cikin tafiya. Saboda haka ire-iren irin waɗannan abubuwan shi yasa kin ga da yaƙi irin wannan, musamman yaƙin yau, inda a ce yaƙin da ake da Iran da Isra'ila da Amurka yana da timeline wanda ake ganin zai ƙare daga lokacin da ya fara, to a nan ne za a iya samun stability na market ɗin, kamar yadda masana irin su Dutton ɗin suke alluding. Amma ya ce abin da yake kawo ake samun fluctuation na tashi da sauka na farashin mai a duniya a sakamakon wannan yaƙin da ake, da babu wani gwadabe da za a iya bullowa da shi a ce tsaye take yanke ga wani timeline na lokaci da ake ganin wannan abin zai kare. Shi yasa za ki riƙa ganin yau sai a ce an samu wato ƙasa ƙasa na farashin mai da gangan mai da ake haƙowa da kuma tashin goron zabi ɗin dai, saboda in aka samu diplomatic statement daga bakin shugabannin.
Yana ɗaya daga cikin abin da yake jawo ya shafi kasuwar da yadda ake gudanar da kasuwa. Shi yasa Trump idan ya wani halbata matin da ake ganin ya yi kama da zai kai ƙwallon cikin ragan, to sai aga kamar abin azimin ne mai faruwa ne. In kuma daga baya aka gane cewa wani abu ne empty wanda holo ne, babu komai a ciki, daga nan kuma sai sake affecting din wannan price din. To a tafiya irin yadda Trump din yake gudanar da abubuwan da yake kusan suke fitowa daga bakin shi ba tare da yana da abin da zai tsaya a kai a matsayin stability na opinion ɗinsa ko ra'ayinsa ko manufarsa, to wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya hana ita kanta kasuwar man ta tsaya tsayin daka akan abin da aka santa. Dole ne abin ya kwan gaba, dole ne abin ya kwan baya.